Kallo, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wannan sharhin fim na fina-finai na musamman da yake zuwa daga birnin Jos. Sunana Aminu Sharif. A yau za mu duba kan gawurtaccen fim ɗin nan mai suna Ɗinkin Kwalba, wanda ya zo daga AYA Media. Shi dai wannan fim yana ɗaya daga cikin jerin fina-finan da wannan kamfani ya gudanar ko kuma ya samar a shekarar 2016 zuwa 2017. Wannan fim Awal AY da shi da Safwan Ahmad su ne suka rubuta, a yanda Awal ɗin shi da kansa ya ba da umarni kuma ya shirya wannan fim. A karo na farko za mu duba kan tsakure kan wannan shiri, kana a zango na biyu za mu tattauna da ɗaya daga cikin wanda yake da ruwa da tsaki a cikin wannan shirin fim mai suna Ɗinkin Kwalba. Mu je zuwa zango na farko.
AYA Media. Ɗinkin Kwalba. Ɗaukar hoto Salahuddin Ibrahim. Shiryawa Awal Y Abdullahi. Umarni Awal Y Abdullahi. A cikin 'yan wasan akwai Ali Nuhu, Tanimu Akawu, Al'amin Buhari, Rashida Musa da Abdu Kano, Zainab Ishola. Labarin fim. Bayan fitowar Maryam wato Rashida Musa daga gidan kaso tare da jaririnta, ta kai shi gidan Tijjani wato Al'amin Buhari, mijin aminiyarta, wanda ta yi ikirarin cewa shine babansa. Hakan ya janyo rashin fahimta tsakaninsa da matarsa Khadija wato Zainab Ishola tare da sauran danginsu.
Wallahi, tallahi, ƙarya kake yi ka ruɗe ni da daɗaɗɗen kalamanka. Idan har ka ga na kwana a cikin gidan nan, ka fita min da wannan ɗan shaidan daga cikin gidana ne.
Khadija, ni kika mara? To ina son ki sani cewa wannan mari da kika min bashi zan rama a lokacin da matsalar mu ta zo ƙarshe akan wannan jaririn.
Yanda ku ɗauki jinjirin nan kuka kai shi, uwarwa kuke son ta shayar da shi?
Gaskiya ne babu. Wallahi mun yi kuskure. To yanzu baba, yaya za mu yi?
Kukan munafunci ya zami, wani irin ya zami, zuwa rami mu karɓo shi.
To kai Tijjani, ka ji tsoron Allah da ranar mutuwarka. Menene tsakaninka da jinjirin nan?
Baba, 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 jinjirin nan yadda kuka gan shi baba haka ne ma na gani. Ni ban san shi ban da wata alaka da shi. Makiya ne kawai suka ɗauko shi suka kawo min shi gida kawai saboda sun ga muna zaman lafiya da ni da matata, so suke suka sun sai sun raba mu baba. Ni ban da wata alaka da shi.
A rasa duk gidan da za a kai jaririn nan sai gidanka? Kai dai TJ kawai ka faɗa gaskiya, ka faɗa mana tsakaninka da Allah. Don ku babinka muke muna sanin ma'amalolinka ba.
To ai dalilin kenan da yasa na zo da abokina Kebi gashi.
Kana nufin baka da alaka da uwar yaron?
To Allah ya sa ai ni ban ma fahimci wace ce uwar dan ba a cikin su.
Kai, amma lallai Tija baka da mutunci. Yanzu kana nufin ni ce baka san ni ba?
Gashi kin faɗa da bakinki ban san ki ba.
Ya isa da Allah, ku faɗa mana gaskiya. Dan nan wajen masalaha muke nema. Alhaji Tijjani, ka gaya mana gaskiya. Don ita uwar yaron nan ta ce kai ne uban yaron, kuma ita ce uwar yaron.
Haba Allah ya gata mala. Ta Allah da matata ta sunna zan kowa waje kuma ina kula wayannan kwashi kwaram.
Domin ganin cewa an samu daidaito a tsakaninsu, an tura magana gaban alkali domin gano bakin zaren. Mai rubuta labari ya yi ƙoƙari wajen tsara wannan labari mai ɗauke da darussa iri-iri. Muryoyin shirin suna dishashewa ko cinyewa ko kuma shaƙewa. Misali gurin da Maryam take magana da likita a asibiti.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu likita, babu wata hanya da za a bi don kaucewa yin aikin?
Eh, gaskiya babu wata hanya da za a bi don ceto rayuwarsa face wannan hanyar da na gaya miki. Kawai. Don a samu a cece shi.
To yanzu likita, kamar nawa ake buƙata a gurinmu?
800,000 ne kawai.
Maryam ɗin ta bayyana a kotu bayan mutuwar mijinta da wasu shekaru wanda yaronta ya kamu da rashin lafiya wacce ake buƙatar naira 800,000, sa'ilin da ba ta da halin biya, har sai da ta tambayi mijin aminiyarta Tijjani, ya ba ta kaɗan daga cikin kuɗin da ake buƙata kuma ya nemi da ta dawo ta karɓi sauran.
Gaskiya ne. To yaushe kake so na taho?
To ai ni ban ƙi ma na ganki yanzu ba.
Bari na shirya.
In kin taso sai ki min waya. Zan zo na jira ki a tasha.
To ranka shi daɗe, angon Khadija.
Ya aka yi?
Bari kawai baba, Bauchi ta yi kira.
To zancen kuɗin ne ko?
Eh wallahi.
Gaskiya ne. To ai sai ki hanzarta ko? Allah ya tsare.
An hasko wani tangameman gida a matsayin gidan Tijjani wanda daga farko ba shi aka nuna ba. Ba a ga magatakarda a cikin kotu da lauyoyi ba. Zuwan Maryam karɓo kuɗin sai ya samu damar zuba mata maganin bacci a cikin lemo ta sha ya yi mata fyaɗe, wanda shine sanadiyar samun cikin yaron da ake faɗa a kai.
Kai, Hajiya Maryam kenan. Na ce ki yi haƙuri kafin ki mai da kaya mai ko za ki ɗan je ki wanke jikinki saboda ki ɗan ji daɗin yadda abin yake. Eh?
Ba na buƙata. Mugu kawai, maci amana, azzalimi. Allah ya isa tsakanina da kai.
A'a Maryam, bai kamata ki jefe ni da munanan addu'a irin wannan, bai kamata, because ni ma sharrin shaiɗan ne ya yaudare ni, ba wai dan yi na ba ne, idona ne rufe, ki taimake ni, ki haƙuri.
Sharrin shaiɗan.
Alƙali ya tambayi Khadija sunanta, sai ta fara faɗa masa wasu bayanai bayan sunanta wanda ba a yin haka a kotu face ka amsa abin da aka tambaye ka.
Malama, faɗi sunanki da adireshinki.
Ya mai girma mai shari'a, sunana Khadija Salihu. Ina da miji. Sunan mijina Tijjani Bello. Muna zaune ne a unguwar Jahun, gida mai namba 11.
Kin wa kotu alƙawarin zaki faɗi gaskiya dangane da abin da kika sani?
Na ɗauki alƙawari, insha Allahu zan gaya ma kotu tsakanina da Allah.
Hotunan shirin ba su yi kyau sosai ba, domin an samu dishashewa, hatsi-hatsi da ƙonewa musamman gurin da Maryam take magana da mijinta a ɗaki. Ta yaya mai ba da umarni zai yarda Tijjani ya zuba magani a wajen cin abinci alhalin jama'a suna kallonsa? Hakan ba zai sa a yi masa magana ba ne? An yanke wa Tijjani hukunci akan laifin da ya aikata na yin zina da aurensa. A can baya lokacin da aka yanke wa Maryam hukuncin shekaru 2 a gidan kaso, dalilin cinyewa wata mata sarƙar 200,000 don ta biya kuɗin asibiti na aikin yaronta. Bayan an nuna mai kallo tana da cikin Tijjani, sai kuma aka ce an sallame ta a ranar da ta haihu. Shin an janye hukuncin da aka yi mata ne, ko kuwa matsala ta samu wacce bata haihu ba da cikin a jikinta har na tsawon shekaru 2? Shirin ya yi dace da samun taurari guda 3.
Masu kallo, Ɗinkin Kwalba kenan. A tare da ni a ɗakin ɗaukar wannan shiri na musamman wanda yake zuwa daga birnin Jos, ina tare da Awal Y. Abdullahi, wanda shi ne ya rubuta kuma ya ba da umarni ga wannan fim mai suna Ɗinkin Kwalba. Darakta, barka da zuwa.
Barka ne.
Masha Allah, a cikin daƙiƙa 60 shi wannan fim na Ɗinkin Kwalba wani sako yake ɗauke da shi?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wato wannan fim mai suna Ɗinkin Kwalba, da farko zan ce maka labarin ya faru ba kakagge ba ne.
To.
A garin Bauchi.
To.
Sakamakon yanayi na talauci.
A'a, na ji labari fararre ne kuma ya faru a garin Bauchi. Cikin kalma ɗaya, wani sako yake ɗauke da shi?
Shi ne yana ɗauke da saƙon haƙuri a rayuwa.
To.
Da jarabawan da ya samu mutum. Kuma mutum kar ya zarme.
Ya labarin shi yana ɗauke ne akan haƙuri. Haka ne? A ina da ina aka ɗauke shi?
Mun ɗauke shi a Jos ne gaba ɗaya.
A Jos gaba ɗaya. Kuma an ɗau tsawon wani lokaci ana ɗaukan wannan shirin fim kenan?
Eh, ma'ana mun kai sati 2 muna ɗaukan shi.
Kamar aƙalla sati 2. Me ya ja hankali? Kana ɗaya daga cikin marubutan, duk da dai ka ga labari ne da ya faru a zahiri har ya kai kuka ɗau alƙalami kai da Safwan Ahmad kuka tsara wannan labari.
Na'am.
Menene babban dalilin yin haka?
Wato babban dalilin yin haka shine da muka ji labarin, sai muka ce to lalle lalle ya kamata wannan mu nusar da mutane cewar waye idan jarabawa ta same shi zai yi haƙuri da son zuciyarsa. Sannan waye idan ya ga wani abu da ba hurumin shi ba, ba zai afka ciki ba. Kamar yadda ɗaya daga cikin wanda suka taka rawa a ciki, wato TJ Alamin Buhari, ya kasa haƙuri da son zuciyarsa har ya je ya afka cikin haramun.
To, a taƙaitacce labarin gaskiya ya zo da wani darasi kamar yadda kuma i ba ku sha'awa kuka duba ko ga buƙatar a sanar da al'umma ko al'umma su kallace shi domin su ɗau darasi a cikinsa. 'Yan wasa kuma sun yi matuƙar ƙoƙari, musamman shi Al'amin Buhari da kuma ita Rashida Musa da sauran 'yan wasa irin su Zainab Ishola da suka taka rawa. A ɓangaren aiki kuma kun yi matuƙar ƙoƙari. Alal misali wajen salo na ba da umarni da kuma sauran ma'aikata waɗanda suke masu ɗaukar hoto da sauti. Duk da dai an samu kurakurai a gurare da dama, bara a rasa ba a san dalili ba ko da niyya ne ko kuma ba da niyya ba sai mun yi. Da farko ka ce an ɗauki shi wannan shirin fim a garin Jos gabaki ɗayansa. To amma kuma an rinƙa sako hotunan garin Abuja daga lokaci zuwa lokaci na manya-manyan tituna da kuma gurabe. Me ya faru haka?
To wannan kasan akwai abin da ake kira ya dai saɓa ma ka'ida na fim. To amma akwai abin da ake kira wato cheating a turanci. Wato ka ɗan yi wani abu da za ka ɗan hilaci mai kallo don ka kawar da shi a wani tunani, don ka ƙawata shi fim ɗin. Wannan abin da gaske ne mun yi shi ne intentionally.
Da niyya.
Da niyya. Eh, amma mun san eh, don a cuta.
Don a yi cuta.
Abin da wannan language ne na mu masu shirya fina-finai.
To amma yakan raba hankalin ɗan kallo ya rasa takamaiman a ina ne. Idan kana yin fim yana ɗaya daga cikin ka nuna tsari na fasali na gari, zamantakewa da kaiwa da kawowa da mu'amala. Amma idan ana ɗauko na wasu guraren na daban, sai kuma hakan kan sa ɗan kallo ya rinƙa rafkanuwa wasu lokutan.
Ƙwarai.
Ku me yasa dole wai ku sai kun ɗauki Abuja kun saka ne a cikin fim ɗinku, ba a can kuka yi ba?
Shi ne na gaya maka. Na baka wannan amsa. Na ce akwai abin da muke kira cheating. To shi ne muka yi amfani da wannan salon muka aro sai muka sa. Ka gane? Saboda mu ɗan kallo mu ɗan gyara mishi yanayin da zai kalli abun. Maimakon a je a
Me yasa ba za ku tafi Abujan ba in so kuke sai kun sa ta ku yi a Abuja?
Ai yanzu duniya wato an sauƙaƙe mana hanyar communication da samun abu. Wani abun ba sai ka je ka ɗauka ba. Wani abun za ka same shi through friend. Aboki kenan. Eh, wane bani cutaways ɗin da ka ɗauka zan yi amfani da shi.
To in kuna A'a, to ai ba haka ba ne.
To ana
Bayan da za a yi kana fim kana ba da labarin Najeriya, ka ɗauko Amurka ka je ka ɗauka ka saka, ka ce wai kana yi ne don ka ƙawata. Ko kana ba da labari a Indiya, kana yin shirin fim a Indiya, ka ɗauko wasu gurare a China ka saka. Ka ga an samu bambancin guri.
Eh, to ai abin da muka lura shine wannan ɗin Najeriya ne duka.
Eh, a Najeriya ai akwai ai ƙasar da ai garin daban-daban ne.
Babban birnin babban birnin tarayya.
Jos kuka yi fim kuma kun ɗauko hotunan Abuja kuna sa. Bayan da za watakila ma inda an ƙyale ku ku ɗauko hotunan Lagos ku saka.
A'a, ba za mu sa ba, amma dai abin da ake ma muhallin shahid ɗin, wato wannan hotunan da aka sa ba zai cutar da labarin ba.
To me yasa kuka ɗauko na Abuja? Eh.
Ba zai
Ya cutar tun da 'yan kallo suna ƙorafi a irin wannan.
ba zai hana mutum ya gane wane darasi ake so a fitar a bayyana a labarin ba.
Ya fitar man tun da mutum zai fito da ƙofar daga cikin falonsa, daga gidansa yana fita kuma sai a nuno shi akan titin Abuja.
Saboda saboda idan misali aka ce maka da ba don muna wannan zancen tattaunawa da kai ba, na ce ma ai Abuja na ɗauka, za ka yadda.
Shi ya sa muka tambaye ka ina ne, kai daga bakinka ka faɗa ka ce gabaki ɗaya ka ɗau shirin fim ɗinka a Jos.
Eh, na ce mun ɗauki shi a Abuja, a Jos. Sannan kuma sai na ce maka mun admitting mun yi abin da muke na'am.
To kuma sai aka riƙa ganin Abuja a ciki. To yanzu dai mu je na gaba, akwai maganar inda ake sallama. Ita inda aka sallami ita Maryam a ɗakin asibiti bayan an kawo ta ta haifi jariri. Daman a tsari idan za a sallami mutum daga gidan yari, akan sallame shi ne a duk inda ya samu kansa, ko da a kotu ne a ce a'a shikenan je ka daga yanzu ai ba za ka koma ba, an sallame ka ba tare da damar ka koma ba, ko kuma in likita zai zo shi ma yakan aiko wato mai jinya ya ce shi ma ta yi sallama kai tsaye, haka yake a tsari?
Wato akwai abin da muke kira wato ɓoye Ɓoye wani saƙo wanda ba sai ka fitar da shi wai in details ba. Shi yasa a tsarin fim akwai cut, akwai kuma fade in, fade out. To idan aka yi wannan fading ɗin, to yana bayyana ma wato masana harkar fim cewa in aka yi fading ɗin wani abu zai iya faruwa tsakanin lokaci bayan lokaci mai tsawo. Ka fahimta? To wancan abin ya nuna mana cewa na fading ɗin da muka yi ya nuna mana cewa ai har wasu abubuwa sun gudana, an je an clearing ɗinta. Ka gane, an dawo. Don haka aka ce mata, har ta yi mamaki, aka ce ai an sallame ki, gashi gashi, ki tafi gida. Daga nan ba sai kin koma ba. Already an gama wannan.
Haka kuka nuna.
Haka muka nuna.
Su waɗanda jami'an da suka kata su ne kuma suka sake dawowa suka ce gashi nan shikenan, daga nan ba sai kin koma ba. Suka yi tafiyar su, babu wasu takardun shaida, ba wani abu da aka miƙa, babu komai, da baki kawai suka ce sun sallame ki.
Eh,
Haka ita ma, haka zalika, ita ma wacce mai jinya ta zo da baki, babu wani rahoto, ba komai, ba takarda, ita ma ta ce an sallame ki. Haka yake a tsari a aikace?
Shine na gaya maka akwai abin da muke kira
Wannan aikin ku ne, su dabaran ku ne ku masu ɗauka, amma a aikacen a tsari haka suke yi?
is dabar mu ne. A ba haka suke yi ba.
To shikenan.
Eh.
Yanzu akwai magana na gaba, maganar shi kotu da alkali. Alkali shi an gan shi shi kadai, ba maga takarda, ba sauran ma'aikatan kotu, shi kadai yake gabatar da shari'arsa, babu wani mataimaki, wanda kuma wani yana ganin cewa ya saba da hakan. Amma kafin nan za mu ji amsar ka idan mun dawo. Masu kallo, kuna kallon tattaunawa da muke akan shirin sharhin fina-finai na wannan fim da muke duba na Ɗinkin Kwalba. Za mu je hutu, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallo, barkanmu da dawowa cikin wannan shiri na sharhin fina-finai, inda muke tattaunawa akan gawurtaccen fim ɗin nan mai suna Ɗinkin Kwalba, wanda ya zo daga kamfanin AYA Media. Shi dai wannan fim Awal Y Abdullahi tare da Safwan Ahmad su suka rubuta. Awal Y Abdullahi kuma ya shirya kuma ya ba da umarni. An ɗauke shi ne kafatanin kakaf a garin Jos. A cikin wannan shiri na musamman na sharhin fina-finai da yake zuwa daga garin Jos muke duba akan wannan fim. Darakta, kafin mu tafi muna magana akan alkali a kotu wanda yake gudanar da shari'arsa shi ɗaya kwal, ba magatakarda, ba raguwar 'yan sanda, duk waɗanda ya jami'an da ya kamata a gani a cikin kotu ba a gan shi ba. Wace irin kotu ce wannan?
To kotun musulunci ce.
To shi alkali shi kaɗai yake sabgoginsa kenan.
Wato kafin in yi bayani, lokacin da muka je akwai mai ma'aikacin kotu a ranar. Abin da ya faru shine ya gaya mana abin da muke, to sai muka samu matsala wato na kayan aiki don mun kai dare a lokacin. Waɗanda muka appointing, muka yi casting za su yi, sai ba su jira ba, kuma gashi ana ruwa. To don haka shine muka yi abin da muka yi, saboda ka san time fim idan kana yin shi yana tafiya da kuma gashi lokacin a ranar ake so a round up. Haka muka yi haƙuri, wanda ka ce kai casting ɗin shi muka yi rikici ma wasu suka watse mana.
Wannan ai wannan eh.
Wannan dalilin da ya sa shine sai muka ce to ni mu tafi direct to the point kawai. Abin da muke so shine wato alƙali ya yi tambaya a ba da amsa. Sai mu ɗan sa ko audience da ɗan listeners. To shine muka yi, mu ma mun san a wannan gaɓar mun san cewar ba haka kotu take ya kamata ta zauna ba. Amma akwai abin da yake bijirowa.
Wato kuna sane da irin mummunan raunin da kuka yi wa tsarin kotu kenan da kuma gabatar da kun nemi afuwa ko?
Muna sane. Mun nemi afuwa.
Saboda wanda yake da sha'awar ya karanci al'amarin kotu ko tsari, shi kansa kun dagula masa al'amari, kuma zai ga wasu abubuwan kamar malamansa ba haka suka gaya mai ba. Saboda haka akwai buƙatar nan gaba in abu bai samu ba ko makamancin haka a tsaya a yi shi, tunda wakilci kuke yi. Kuna wakilcin wannan rukuni na mutane da sauransu.
Ƙwarai.
Bayan akwai maganar inda aka samu ƙarin haske na hoto wajen bayan lokacin da aka yi mintuna 6 tafiya, abin da ake kira iris. Ana buɗe iris hoto ya haske ya kuma rage. Ba ka kula da su musamman jami'an da suke kula da na'urar ɗaukan hoto ne Suke wannan gaban kansu, ko kai kuma da ka zo lokacin da kake haɗa fim a wajen editing ba ka lura da wannan an gyara wannan matsalar ba?
To, wato lokacin da muka zo na lura da wannan matsalar na shi wanda muka ya ba da ya ɗauki hoto. Da muka zo wurin editing sai na ce ma editor ɗina ya yi adjusting. Bayan ya yi adjusting na zo na preview, tabbas na ga ya adjusting. Ban san ya aka yi da ya fitar da final cut ba, sai na ga wannan matsalar ta sake dawowa.
Ba a gabanka aka fitar ba kenan.
A ba a gabana aka fitar ba saboda aiki da na tafi wajen gari.
Ai saboda Kuma ka bar wancan aiki ba kammalalle ba.
A na kammala ai.
A'a, baka kammala ba.
Akwai abin da idan ka yarda da ma'aikacinka ka ce wane mun yi gyaran nan, to yi exporting.
To,
Kai kuma gashi an appointing ɗinka wani aiki, dole za ka tafi.
to ai tunda ka ce ya gyara ya exporting. Idan har haka ba shi da damar da zai sake buɗawa ya cusa ma wani abu ba tare da yadda ka kenan. Idan har ka ce yi exporting ya fitar, to kana sane da wannan abun da yake ciki wanda aka gani yanzu cewa a lalace yake ba a gyara yake ba kenan.
Eh, ƙwarai ina sane da shi tunda akwai abin da idan ya bayan da za ka yi ka gyara shi ya riga da ya faru.
To shi kenan. To a'a, akwai yadda za a gyara, ana komawa.
Mu je, mu je.
Ana komawa a gyara. Akwai inda shi Al'amin Buhari ya ɗauki ita Maryam ya kai ta gidan cin abinci. An gan shi a gaban ma'aikata da ko'ina yana ɗaukan abu yana barbaɗawa hoda wadda za ta iya gusar mata da hankali. Kai a zahiri a gabanka, in a ce kai ne wannan ma'aikacin gidan abincin, me za ka yi?
Eh, wato ka san akwai abin da ni na yi la'akari da shi wanda Bahaushe yake cewa wai menene a hankali shine gani ko lura ne. Ba za ka ga mutum na kalle ka haka ashe ka yi wani kaso sanan ɗinka ma ni ban fahimce ka ba. To wannan abin na applying a wurin ma'aikacin lalle tabbas za ka ga kamar ya gan shi amma bai gan shi ba. Bai gan shi ba.
Bai gan shi ba.
Bai lura, bai lura, bai lura, bai lura da
Har i zauna i karkata shi ya zo ya sai abinci a gabansa, ya ajiye masa tiran abincin, ya karkata duk ya ɗauko aljihu ya ɗauko abu, ya tsaya ya buɗe ya barbaɗa ya rufe, amma duk shi ma'aikacin da yake ban san wane irin ido ne da shi ba yanda ka bashi ka ce bai gan shi ba.
bai gan shi ba saboda me? Ai hankalin shi ba a wurinsa yake ba.
Eh, a wurin ina hankalinsa yake?
Ya san normal customer ne.
Masu kallo dai suna kallo, a ina hankalinsa yake?
Eh, shi ne na gaya maka na yi amfani da abin da ake cewa lura shine gani.
Eh. Akwai inda ake maganar shi TJ gidansa. An nuna ita Maryam ta zo sun ga yara suna wasa sun ba shi jariri ya shiga da shi. Daga baya kuma lokacin da aka yi wa shi TJ waya sai aka nuno wasu manya-manyan masu gadi suna buɗe wata tangamemiyar ƙofar gida. Alamun cewa TJ ɗin ne yake shiga. Daga baya kuma aka ci gaba da nuna wannan ƙofa a matsayin katafaren ƙofar gidan TJ. Ya aka yi haka?
Eh, wannan gidan da ka ga yaran nan suna wasa wato back door muke kiran shi. Don haka saboda ai ƙofar baya saboda su lokacin da ita Maryam ta taho da ita da ƙanwarta wani abu ne da suke so ba sa so a gansu.
Ƙofar baya. To, ita eh,
Don haka sai suka tafi ta back door sai suka sami yara suna wannan sai suka miƙa mata.
to,
Don haka inda a ce da ta zo da ta asalin master frontage ta ƙofar gaba, to masu gadi za su gani.
ita ta ƙofar gaba. Eh, ita ƙofar baya kuma kowa kan iya shiga.
Escape door kenan ake kira ai ji bature.
Shi ne na ce kowa zai iya shiga.
Dama ita
Yara da tayoyinsu da wasa da almajirai duk sai su shiga ta baya.
suna shiga.
Can kuma akwai karnuka da masu gadi ba ma ɗaya ba har guda biyu.
To ka gani.
Haka lamarin yake.
Haka lamarin yake.
To akwai maganar jifa da ƙarshe bayan an yanke mai hukunci. An gan shi ana ta mai ruwan duwatsu amma kuma ko jini ɗaya babu a fuskarsa wanda ya nuna cewa ya ji rauni ko makamancin haka. A haka kuma kuka nuna cewa an mai rajamu har ya cika. Dutsen ko na roba ne ne?
Amma ni na yi mamaki da ka ce ba a ga rauni ba.
Akwai raunin kenan.
Eh,
Ka tabbatar.
na tabbatar.
Ko kuma kana shakku ne? Hoton dai masu kallo suna kallo a kan akwatunan talabijin ɗinsu kuma suna ta wataƙila ma ina jin baka kalli fim ɗin ba dai.
A na kalla mana.
Anya kuwa?
Ba ni na je na yi ba.
To ka ce in ka samu wani aikin ai tafiya kake ka tafi wasu ayyukan.
Eh. To in dai da gaske to an samu dai akasi a nan wurin.
To akwai matsaloli na sauti a gurare da dama inda za ka ji muryar tana fashewa ko kuma ana shaƙe ta.
Eh.
Ita ma kanta babban matsala ce da ta janyo a cikin fina-finan wasu ke ƙorafi. Yaya ɓangaren sauti?
Wato ɓangaren sauti gaskiya mun samu matsala da shi wanda ya ɗauki mana sauti ɗin.
Eh.
A lokacin dan ina tsammani ma sai da na canza.
Eh.
Dan da ya zo ya fara ɗaukan sautin, bayan mun yi testing, ashe ya lura cewar batir ɗin shi wani lokaci ya yi sanyi. Mu kuma bai canza, bai gaya mana ba.
To daga dukkan alamu dai akwai ƙarancin ƙwararru a aikin naka.
Ƙwarai.
To ya kake tunanin nan gaba kenan abubuwan za su riƙa ci gaba ana ba mutane gurɓatattun shirye-shirye wanda suke cike da kurakurai?
Wato shi ne muka ce tun daga wannan ai na ɗauki darasin cewar wancan yaron da nake tunanin ai ya mastering, ya samu ƙwarewa, kuma ya zo ya bani wannan lapses ɗin.
Mm.
Tun daga lokacin da muka zo sai da na kira shi. Daman problem idan ya faru shine sai ka tattaro crew ɗinka.
Eh. Eh.
To ga shi dai mun printing aiki, amma ga lapses da aka samu, gobe a gyara ko kuma in canza ka. To wannan already mun zo da gaske mun zo mun ɗauka.
Kana ganin saƙon da kake so ka isar na wannan abu da ya faru a gaske a garin Bauchi, kana ganin saƙon ya isa ga al'umma?
Mun Eh, haka na tsammanci haka, ko da bai kai 100% ba, ina tsammani zai kai, za a bani 70.
Ka sami kiranye-kiranye ne bayan fitar fim ɗin kan labarin da kuma yadda mutane suka kallace shi?
A ƙwarai sosai. Eh, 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 ƙwarai ƙwarai.
Eh, a kai a matsayinka na idan an ce za ka ba da tauraro, tauraro nawa za ka ba fim ɗin?
Tauraro zan ba shi wato a cikin nawa?
Mm. Daga 1 zuwa 10.
Daga 1 zuwa 10 zan ba shi 7.
Mm. Za ka ba shi 7? Shirin sharhin fina-finai zai ba shi tauraro 2. Mun gode. Masu kallo, da haka muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa a kan fim ɗin Ɗinkin Kwalba da yadda ya zo daga kamfanin AYA Media da ke garin Jos. Kar ku manta kuna da damar da za ku iya ba da sharhi ko kuma ƙorafi ko kuma bayanai a kan wannan shirin ko wani, ko kuma handle ɗina na Instagram a AA Sharif, ko kuma handle ɗin shi wanda ya shirya kuma ya rubuta, haka zalika ya ba da umarni, Awal Y Abdullahi. Da haka nake cewa mu haɗa shiri na gaba insha Allahu. Ma'assalam.